A ranan da auren mutu'a ma halal ne a musulunci saboda tsananin da sahabbai suke ciki. An yi hijira, kowa ya baro matan shi a garin Makka. To sai zama maza ne zalla a Madina. Kuma an zo babu kuɗi, babu daman yin aure, babu hali, babu kaza. To sai manzo Allah ya bada dama a temporary marriage, auren mutu'a dan wani lokaci. Da cin naman jaki duk da ana a farkon musulunci. Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin auren mutu'a da cin naman jakin gida. Wannan za ka ga rashin adalcin dan Shi'a. Idan ya tashi rawaito wannan hadisin, Ali bin Abi Talib shine gogan su, haka ne? To shi rawaito hadisin hana cin naman jakin gida da kuma auren mutu'a. Amma sun yadda da ɓangaren hadisin da Aliyu ya rawaito na hana cin naman jakin gida, amma ɓangaren auren mutu'a sai suka ƙi yadda. Kuma hadisin ƙwaya ɗaya ne, ba wai hadisai daban-daban bane, hadisi ɗaya ne. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam an luhumul humur al-ahliya yawm Khaybara wa an nikahul mut'ati. Annabi ya hana auren mutu'a da kuma cin naman jakin gida. Hadisi ne ƙwaya ɗaya, duk littafin da zaka duba haka yake a ciki a tare. Fathu Qal'atu Zubair. To da.